لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 320 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Za mu shiga babi na biyar a kitabun nikah, shine babul qasmi. Kuma za mu karanta hadisi na 1 zuwa hadisi na 5 a babin insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan rabo ga kishiyoyi. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qasimu li nisa'ihi. Manzon Allah ya kasance yana rabo ga matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rabo ga matansa, fa ya'dilu, sannan yana adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabo ga matansa kuma yana adalci, wato yana daidaitawa. Idan ya yi rabo ga matansa yana daidaitawa. Wa yakulu, kuma yana cewa, Allahumma haza qasmi, ya Allah, wannan shine rabona, fima amliku, a cikin abin da nake iya mallaka. Fala talumni, to kada ka kama ni. Fala talumni, kada ka kama ni. Allahmu shine at-ta'nif, wato kada ka yi min fada, fima tamliku, a cikin abin da kai ne ka mallaka, wala amliku, ni ban mallake shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rabo ga matansa, yana adalci, sannan kuma yana cewa, ya Allah, wannan shine rabona cikin abin da ni nake iya mallaka, kada ka kama ni a cikin abin da kai ne ka mallaka, ni ban mallake shi ba. Rawahul arba'a, ya ce malaman ashabu sunan su huɗu suka ruwaito hadisin. Wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta shi. Hadisin nan yana Sunan Abi Dawud, babun fil qasmi bainan nisa'i. Fala talumni fima tamliku wala amliku. Allah, kada ka kama ni a cikin abin da kai ne ka mallaka, ni ban mallake shi ba. Wannan lafazin yana Sunan Abi Dawud. Shine al-Imam Abu Dawud ya ce, ya'ani alqalba, Wato annabi yana nufin Allah kada ka kama ni a cikin abin da kai ka mallaka. Menene Allah ya mallaka wanda dan adam bai mallake shi ba? Shine zuciya. Shi yasa al-Imam Abu Dawud ya ce ya'ani al-qalba, wato yana nufin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi iya ƙoƙari na ta wajen rabo, amma akwai abin da ban mallake shi ba, kai ne ka mallaka, shine zuciya. To abin da zuciya ta aikata, wannan kada ka kama ni da laifi a kansa, saboda ban mallaki zuciya ba, kai ne ka mallaka. Hadisin yana Sunanu Nasa'i, yana babu mailin rajuli ila ba'd nisa'ihi duna ba'din, yana Sunan Ibn Majah, babul qismati bainan nisa, kuma yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a fil taswiyati baina dara'ir. Riwayar da ta zo a Sunan Tirmizi ita ce Allahumma hadhihi qismati, maimakon Allahumma hadha qismi. Allahumma hadha qasmi sai ya zama Allahumma hazihi qismati fi ma amliku, duk dai ma'ana ɗaya ne. Hadhihi qismati, hadha qasmi. Lafazin da ya zo a sauran littafan ashabu sunan, Allahumma hadha, Allahumma hadha qasmi. A Sunan Tirmizi, Allahumma hadhihi qismati. Shi wannan hadisin ya samu fahimta kashi biyu na malaman masana hadisi. Kashi guda suna cewa hadisin nan bai inganta ba, shi yasa Ibn Hajar ya ce wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta hadisin, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim. Ba su kaɗai ba ne, akwai al-Imam Ibn Kasir, akwai al-Imam Suyuti, waɗannan duk sun inganta hadisin. Haka nan akwai Ibn al-Qattan. Walakin rajjaha Tirmizi irsalahu, amma al-Imam Tirmizi ya rinjayar da cewa hadisin mursal ne. Idan aka ce hadisi mursal, ana nufin hadisin da aka tsallake sahabi. Wato asali hadisin nan bai isa ga Aisha, Allah ya kara mata yarda ba. Al-Imam Tirmizi da ya rawaito hadisin ya tabbatar da haka. Rawahu Hammad bin Zaid wa ghayr wahidin an Ayyub an Abi Qilabata mursalan. Asali hadisin Abu Qilaba ya kawo shi mursal, kenan hadisin bai isa ga ita Aisha ba. Domin haka yasa aka samu kashi biyu na masana hadisi. Wasu suna ganin hadisin ya inganta, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a nan. Akwai waɗanda suke ganin hadisin bai inganta ba. Saboda haka yana littafin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2018. A littafin zaka ga an sa hadisin isnadinsa yana da rauni. Malamai kashi biyu ne, wasu sun inganta wannan hadisin, wasu sun raunana shi. To amma dai hadisin ba shi kadai ba ne, hadisi ne da yake tabbatar da wajibi ne a yi rabo a tsakanin kishiyoyi. Wannan ya taho ta bayanin al-Imam al-Khattabi, sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alim Sunan, juz'i na 3, shafin 219. Fi hadha dalalatun ala tawkidi wujubi al-qasm bayna ad-dara'ir al-hara'iri. Wannan hadisin yana tabbatar da wajibi ne a yi rabo a tsakanin kishiyoyi. Wa innamal makruhu min al-mail huwa mailul ishra alladhi yakunu ma'ahu bakhs al-haqqi duna mail al-qulub. Duk abin da zaka iya raba shi a tsakanin mata, to wajibi ne ka yi rabonsa. Abin da ba zai rabu ba shine abin da yake cikin zuciya, shine hadisin nan yake karantar da mu. Fa innal qulub la tumlaku, zukata ba ka iya zukata ba mutane ba su iya mallakan su, ba mai iya mallakar zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. Kuma a dalilin haka ne al-Imam al-Khattabi ya ce Allah ya saukar da aya ta 129 suratul Nisa'i, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku taɓa iya adalci a tsakanin mata ba. Abinda Annabi ya faɗa ɗin nan shine Allah ya tabbatar. Adalci na zuciya wannan ba za ku taɓa iyawa ba, in ji Allah maɗaukaki. Walau harastu.
To sannan kuma wannan hadisin yana daga cikin dalilai da yasa malamai suke cewa shi kansa Annabi Muhammad wajibi ne ya yi adalci, wajibi ne ya daidaita tsakanin matansa. Kai kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala talumni fi ma tamliku, Allah kada ka kama ni a cikin abin da kai ne ka mallake shi. Kaga Annabi yana tabbatar da Allah zai iya kama shi idan bai yi adalci a tsakanin matan shi ba. Al-Imam an-Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 2 shafin 278 ya ce wa hadha yastadillu bihi man yaqulu kana al-qasmu wajiban ala an-nabi bayna azwajihi. Malamai kashi biyu ne, akwai waɗanda suke ganin shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ya yi rabo a tsakanin matansa fiddawami, wajibi ne shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo a tsakanin matansa kama ya jibu fi haƙƙina, kamar yadda mu ma yake zama wajibi a kanmu. To amma akwai waɗanda suke ganin ba wajibi ba ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rabo gare shi a tsakanin matansa ba dole ba ne, sai dai yana haka ne saboda karantar da mu halaye na kirki wa jamilil ishra. To wanda shine zahirin hadisi dai abin da yake nuna mana wajibi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo a tsakanin matansa, saboda haka yasa Annabi yake faɗin wannan magana. To Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari yana sharhi game da matsala ta adalci a tsakanin mata, yana mujallar na 9 shafin 274, ya ce innal murada bil adli at-taswiyatu bainahunna bima yaliqu bi kullin minhunna. Abinda ake nufi da rabo ayi adalci, wato shine a ba ma kowace mace abin da ya dace da ita, kowace mace a bata abin da ya dace da ita, wannan shine adalci. Kamar misali mutum yana da mata biyu sai ya sayo takalma, takalman nan sai ya sayo size ɗaya saboda yana so ya yi adalci, ya sayo size ɗaya takalma sai ya ba su, ita wannan da ta sa takalma sai ya mata daidai, wancan kuma ta sa takalma sai ya matse ta, ta ce ya canza, ya ce a shi ba zai iya ba saboda yana so ya adalci. To wannan ba adalci ba ne, shi ne abin da Ibn Hajar ya faɗa, at-taswiyatu bainahunna bima yaliqu bi kullin minhunna, abin da ya dace da kowace shine za a bata. Idan mace tana da jiki, tufafin da za a bata na mai jiki ne. Idan mace ba ta da jiki, tufafin da za a bata na mara jiki ne. Amma ba za ka kawo tufafi iri ɗaya ka ba su ba. Idan ka ba su tufafi iri ɗaya alhali kuma girmansu ba ɗaya ba ne, to wannan ba adalci ba ne. To sai dai akwai abin da su malamai suke cewa, da yawa malaman fiqihu suna cewa idza waffa li kulli wahidatin minhunna kiswatuha, idan ya zama ka ba ma kowace tufafinta wa nafaqatuha da abincinta da mazauninta, lam yadurruhu ma zada ala dhalika min maili qalbin, zuciyarka don ta karkata ga ɗaya, ka fi son ɗaya akan ɗaya, wannan ba laifi ba ne, wannan gaskiya ne. Sai suka ce au tabarru'in bi tuhfa, wannan ya taho ta bayanin Ibn Hajar, ya zo ta bayanin Ibn Qudama, malaman fikihu da yawa suna faɗin haka, wato kana iya yi ma wata kyauta fiye da wata. Wannan ba shakka ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zahiri yake yi. Yana ta bayanin Ibn Hajar, Ibn Usaimin, ya zo ta bayanin Ibn Usaimin a littafin Fatawa Nurun Ala Darbi, juz'i na 12 shafin 252, ya ce abin da ya dace shine kada ka bambanta tsakanin matanka, kada ka yarda ka riƙa kyauta ga wata mace banda wata. A littafin Al-Mughni a mujallar na 7 shafin 235, Ibn Qudama ya ce la na'lamu khilafan bayna ahli al-ilmi fi annahu yajibu taswiya bayna an-nisa'i fil jima'i. La tajibu taswiya. Malamai gaba ɗaya suna cewa amma ta sashin jima'i ba dole ba ne ka daidaita mata, ba dole ba ne ya zamanto yadda kake jima'i da ita wannan haka nan zai zama ita ma wancan kana jima'i da ita. Masaban al-imamu Malik kenan da al-imamu Shafi'i. Li'anna al-jima'a tariquhu ash-shahwa wal mail, saboda jima'i da sha'awar zuciya hanya ɗaya suke. Gashi abin da annabi ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, kada ka kama ni da abin da kai ne ka mallaka ni ba mallake shi ba. Kaga kenan abin da yake cikin zuciya, sha'awa ko a zuciya take, sha'awa tana zuciya. Wala sabila ila taswiyati bainahunna fi zalika, ba yadda za a yi ka daidaita mata a tsakaninsu, wato ta wajen jima'i. Fa inna qalbahu qad yamilu ila ihdahuma duna al-ukhra, zuciyarka za ta zama ta fi karkatawa ga ɗaya fiye da ɗaya. Don haka yasa ta gefen jima'i wannan adalcin malamai suna cewa ba a la'akari da shi. Amma duk da haka in amkanat taswiyatu bainahuma fil jima' kana ahsana wa aula. Idan har mutum zai iya daidaitawan, to wannan shi fi dacewa. Idan zai yiwu ka daidaita yawan jima'i da kake da matanka, to wannan shine mafi tabbatar da adalci. Shine Ibnu Qudama ya ce wa ruwiya annahu kana yusawwi bainahunna hatta fil qubul. An samu labari annabi yana ƙoƙarin daidaita tsakanin matansa har ta wajen sumbatansu, har ta wajen sumbatar matan annabi yana ƙoƙarin daidaitawa. Idan wannan an sumbace ta sau biyu, wancan ma sau biyu annabi zai mata. Don haka yasa Aisha take cewa yaqsimu li nisa'ihi fa ya'dil. Ta dunkula magana ne a nan. Annabi yana rabuwa tsakanin matansa yana adalci. Annabi yana iya ƙoƙarin adalci a tsakanin matansa. Don haka abin da za ka iya daidaitawa, ka yi ƙoƙari ka daidaita. Wala tajibu taswiyatu bainahunna fil istimta'i fima dunal farji. Hakanan ta wajen shafa jikin mace, wannan ma ba a ce dole sai ka daidaita su ba, saboda shi ma yana da alaka da abin da ke cikin zuciya, minal yani minal qubli wal labsi, yana daidai da sumbatar mace da taba jikinta wa nahwiha. Li'annahu idza lam tajib at-taswiyatu fil jima' fa fi dawa'ihi aula. Tunda an ce ba dole ba ne a daidaita tsakanin mata ta wajen jima'i, to abin da yake tare da jima'i shi ma ba dole ba ne a daidaita. Kamar misali sumbatar mace, kamar shafa jikinta, duk wannan ba dole ba ne sai an daidaita tsakaninsu. Amma dai abin da malamai suke cewa, ka yi ƙoƙarin daidaitawan shine ya fi kusantar da kai da sunnar Manzon Allah. Sai hadisi na gaba da shi ma yana tabbatar da wajibici game da adalci a tsakanin mata. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi kala ya ce, man kanat lahu imra'atani, wanda ya kasance yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata ma ɗaya daga cikinsu, ja a yawmal qiyamati, zai je a ranar ƙiyama wa shiqquhu ma'ilun, tsagun jikinsa yana karkace. Idan mutum yana da mata biyu sai ya karkata ma ɗaya, to zai tashi a kiyama tsagun jikinsa yana karkace. To wannan hadisin shi yake tabbatar da cewa rashin adalci a tsakanin mata yana cikin alkaba'ir, babban zunubi ne. Domin alamar da take nuna zunubi yana da girma shine a gaya maka ga wani horo da Allah yake mai aikatawa. Hadisin yana nuna mana cewar idan mutum bai yi adalci ba, to zai tashi a ranar ƙiyama tsagun jikinsa yana karkace. Me ake nufi da haka? Ana nufin musabin bida'il faliji, zai tashi kamar wanda ke da shan inna, Ashalal. Haka ya zo a kitabu Tabyin al-Haqa'iq, mujallal na biyu, shafin 179. Tsagun jikinsa baya aiki. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wal arba'atu, da kuma ashabu sunan al-arba'a, malamai huɗu. Wa sanaduhu sahih. Ibn Hajar ya ce isnadin hadisin ya inganta. Wannan lafazin shine lafazin al-Imam Abu Dawud, yana babun fil qasmi bainan nisa, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2133. Lafazin al-Imam Nasa'i yana Sunanun Nasa'i, yana kitabu Ishratin Nisa, babu mailin rajuli ila ba'd nisa'ihi duna ba'd. Hakanan Sunan Ibn Majah, babun fil qasmi bainan nisa'i. Lafazin da ya zo a cikin Sunanun Nasa'i da Sunan Ibn Majah, man kana lahu imra'atani, man kana lahu imra'atani. Annan kaga aka ce man kanat lahu imra'atani, man kana lahu imra'atani yamilu li ihdahuma ala al-ukhra, yamilu li ihdahuma ala al-ukhra. Mutumin da yake da mata biyu sai ya karkata ma ɗaya, ya fifita ɗaya akan ɗaya. Ja a yawmal qiyamati ahadu shiqqaihi ma'ilun, ahadu shiqqaihi ma'ilun. Zai taho a ranar kiyama ɗaya daga tsagun jikinsa guda biyu ya karkace. Shi ma wannan lafazi ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3952. Lafazin al'imamu Tirmizi shi ma daban ne, wato kusan duka ashabu sunan lafuzan da suka ruwaito daban-daban ne. Lafazin da ya zo a littafin nan shine lafazin al'imamu Abu Dawud. Mun karanta lafazin al'imamun Nasa'i da al'imamu Ibn Majah. To lafazin al'imamu Tirmizi yana babu ma ja'a fi tiswati bayna dara'ir idza kana inda rajuli imra'atani, idza kana inda rajuli imra'atani. Idan mutum ya kasance yana da mata biyu, falam ya'dil bainahuma, bai yi adalci a tsakaninsu ba, ja'a yawmal qiyamati, wato zai taho a kiyama, wa shiqquhu saqitun, tsagun jikinsa ya faɗi, rabin jikinsa ya faɗi. Wannan shine lafazin al-Imam Tirmizi, shi ma kuma ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1141. To a Sunan Ibn Majah shi ma akwai lafazin da ya kawo shi kadai, yana babul qismati bainan nisa'i, man kanat lahu imra'atani, wanda ya kasance yana da mata biyu, yamilu ma'a ihdahuma 'ala al-ukhra, yamilu ma'a ihdahuma 'ala al-ukhra. A ɗaya lafazin da ya ruwaito, yamilu li ihdahuma 'ala al-ukhra, ja'a yawm al-qiyamati, zai taho a qiyama, wa ahadu shiqqaihi saqitun, ɗaya daga tsagun jikinsa guda biyu ɗin nan ya faɗi. Duk waɗannan lafuzza ingantattu ne. Shi ma wannan lafazi yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 616. Waɗannan hadisai guda biyu waɗanda Ibn Hajar ya fara kawo su a wannan babi, da hadisin Aisha da hadisin Abu Huraira, suna tabbatar da wajibi ne musulmi ya yi adalci a tsakanin matansa, wajibi ne. Kaga an ma tabbatar da idan mutum bai yi adalcin nan ba, ga yanda zai tashi a ranar tashin kiyama. Idan mutum ya yi mummunan tashi a ranar kiyama, alama ce da take nuna yana da mummunar makoma. Allah ka tsare mu. Domin haka duk malaman fiqihu, saboda waɗannan hadisai sun tabbatar da wujubul adli bainan nisa'i, dole ne a yi adalci a tsakanin mata, fil mabiti, ta wajen makwanci, ta wajen makwanci da duk wani abin da za a iya rabawa. Wannan babu wani saɓani a tsakanin malaman fiqihu. Saboda haka duk littafin fiqihu in ka duba za ka gani yana a Sharhul Kabir, Mujallar na 2, shafin 304, Al-Mughni, mujallar na 7, shafin 230, Al-Muhalla, mujallar na 10, shafi na 65, Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi yana fassara aya ta 3 ta Suratul Nisa'i a mujallar na farko, shafin 634. Haka nan mai littafin na Ibn Hajar ya kawo a littafin Fathul Bari, mujallar na 9, shafin 313. Idan ma ka aje hadisan manzon Allah, ka aje ma hadisai, ka ɗauki Alƙur'ani kurum, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar maka dole ne ka yi adalci a tsakanin mata, dole ne, ko da babu hadisin manzon Allah. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya kawo hadisi na farko, shine hadisin Aisha. Duk da cewar hadisin akwai kace na ce a kansa, duk da haka sai kawo shi, domin ko babu hadisin dole ne a samu adalci a tsakanin mata, dole ne. Akwai hujjoji da yawa da suka tabbata a cikin Alkur'ani. Daga cikinsu akwai aya ta 3 ta Suratun Nisa'i. Ita wannan aya tana nuna wajibcin adalci a tsakanin mata. In ka karanta ayan zaka gane. Allah maɗaukaki ya ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a." Sai ya ce me? "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida." Allah maɗaukaki ya ba da damar ka auri mata biyu, uku, huɗu. Sai Allah maɗaukaki ya ce fa in khiftum, wato idan kun ƙarfafa zato, wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan kun ƙarfafa zato Allah ta'adilu, ba za ku yi adalci ba. Kaga kenan ba kamar riga ka yi auren ba, kana ƙarfafa zaton ba za ka iya adalci ba. Allah ya ce fawahida, to ka tsaya ma mata ɗaya. Me yake nuna maka? Adalcin dole ne. Aw ma malakat aymanukum. Domin haka a littafin Bada'i'us Sana'i a mujallar na 2, shafin 332, malami ce: al-ma'ana in khiftum alla ta'dilu fil qasmi fi nikahil masna was salasi war ruba'i. Idan kuna tsoron ba za ku iya adalci ba idan kun auri mata biyu ko uku ko huɗu, fawahida, to ku tsaya wa mata ɗaya. Fanadaba subhanahu ila nikahil wahida. Saboda haka Allah ya kwadaitar da mu mu auri mace ɗaya kadai inda khawfi adamil adl fi ziyada, idan har muna tsoron idan mun ƙara auren ba za mu yi adalci ba. Fadalla ala anna al-adla bainahunna fil qasmi wajibu. Saboda haka wannan aya sai ta nuna cewar adalci a tsakanin mata dole ne. Su kaga kenan ko da babu hadisai da muka karanta, wannan ayar tana tabbatar da wajibcin adalci a tsakanin mata. Saboda haka yasa a ƙarshen ayan Allah maɗaukaki ya ce zalika adna Allah ta'ulu. To wannan shine mafi dacewa gare ku. Fa kana al-adlu wajiban li'anna al-adla ma'murun bihi. Shi adalci gaba ɗaya Alƙur'ani ya tabbatar mana wajibi ne, ba ma zama da mata kishiyoyi ba, kamar yadda ya tawa Suratun Nahli aya ta 90: inna Allaha ya'muru bil adli, lalle Allah yana umarni a yi adalci. So kaga kenan ko da babu hadisai, waɗannan ayoyi kaɗai sun tabbatar maka adalci dole ne. Wannan adalci yana kasancewa ta rabo, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya yi bayani a kansa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 32, shafi na 290. Yajibu al'adlu bayna zawjayn bi ittifaqil muslimin. Duk musulmai sun tabbatar da adalci a tsakanin mata dole ne, wajibi ne musulmi ya daidaita tsakanin mata fi nafaqati wal kiswa, abin da ya shafi ciyar da matan, abin da ya shafi wato mazaunin matan, da kuma abin da ya shafi tufafi. To kamar yadda wasu ke cewa rabon girki, a musulunci babu rabon girki, wannan mutane su suke yi. Babu wani rabon girki a tsari na sunnar Manzon Allah. Amma idan matan suka amince da hakan, to ba laifi ba ne. Idan mata sun amince wannan ta yi girki sai wannan, wannan ba laifi ba ne.
Amma asali idan an ce rabo, ana magana rabon kwana da abin da ya shafi tufafi. Ya tabbatar da wajibcin adalci. Fa alaihi an ya'dila fil qasmi, fa idza bata indaha laylatan aw laylatayn aw salasan. Don haka in mutum ya kwana ɗaya a wajen wata, ko ya kwana biyu ko uku, bata inda al-ukhra bi qadri zalika, to dole ɗayan ita ma sai an mata waɗannan kwanaki. Akwai waɗanda ke ganin idan mace tana al'ada ba a rabon kwana da ita. Wannan ba gaskiya ba ne. Idan mace ba ta da lafiya ba a rabon kwana da ita, wannan ma ba gaskiya ba ne. Idan mace tana biki ba za a yi rabon kwana da ita ba, shi ma ba gaskiya ba ne. Sai dai idan su suka yadda, idan su suka yadda cewar yanzu tun da ina biki na baka damar ka kwana wajen wance, wannan kuma ba laifi ba ne. Amma a ka'idar musulunci wajibi ne musulmi ya daidaita tsakanin matansa baki ɗayansu. Abinda kawai Allah maɗaukake mana rangwame shine abin da ya shafi zuciya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, wanda shine Allah maɗaukake magana akai na zuciya. Shine Ibnu Taymiyya ya ce fil hubbi, wannan ya shafi soyayya, ya shafi soyayya tsakanin matan. Dole za a samu kafi son wata akan wata, amma abin da duk ya kasance za a iya rabonsa, to dole ne musulmi ya yi ƙoƙarin daidaitawa, saboda waɗannan hadisai da muka karanta. Wa amma al'adul fi nafaqati wal kuswa fa huwa sunna aidan iktida'an bin nabi, saboda koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa innahu kana ya'dilu baina azwajihi fi nafaqa kama kana ya'dilu fil qisma. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin daidaita matansa ta wajen ciyarwa, yana ƙoƙarin daidaita matansa ta wajen ciyarwa kamar yadda yake ƙoƙarin daidaita matansa ta wajen kwana. Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad shi ma yayi magana kan waɗannan hadisai da muka karanta, yana juz'i na farko shafi na 151. Wa kana yaqsimu bainahunna fil mabiti wal iwa'i wan nafaqa. Wa amma al mahabba, amma ta sashin soyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewar ba zai iya ba, ba zai iya daidaita tsakanin matansa ba. Annabi yana iya ƙoƙari ya ga cewar ya daidaita a tsakanin matansa ta wajen rabo, amma banda abin da ya shafi zuciya. Shi yasa yake cewa Allahumma hadha qasmi fi ma amliku fala talumni fi ma la amliku. Faqila huwa al-hubb wal jima'. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to malamai suna cewa abin da Annabi yake nufi da cewar baya mallakan, akwai abin da shi bai mallaka ba, wannan shine abin da ya shafi soyayya da take zuciya da abin da ya shafi jima'i. La tajibu taswiyatu fi dhalika. Shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya haka ya tabbatar, kamar da Ibn Taymiyyah ya tabbatar, haka nan Ibn Qudama a littafin al-Mughni, mujallal na 7 shafin 232. Laysa alaihi taswiyatu bayna nisa'ihi fi naf, laysa alaihi taswiya bayna nisa'ihi fi nafaqa wal kuswa idza qama bil wajibi li kulli wahida. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya samar da abin da ya tabbata wajibi, su malaman fikihu suna cewa ba dole ba ne kuma ya kasance kyautar da kake ma wannan sai ka yi ma wancan. To wannan shine abin da ya fi zama zahiri sunnar Manzon Allah. Amma babu shakka manyan malamai sun faɗi haka, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad yana cewa an tambaye shi fi rajuli lahu imra'atani, mutum yana da mata biyu, lahu an yufaddila ihdahuma ala al-ukhra fi an-nafaqa wash-shahawati wal-kusa idha kanat al-ukhra fi kifaya. Yana da damar ya fifita wata akan wata ta wajen kyautarsa. Kana da mata biyu, ka wadata kowace, shin kana da damar ka yi kyauta daga wata banda wata? Wa yashtari li hadhihi arfa'a min sawbi hadhihi, mutum ya sayo tufafin da ya zamanto ya fi tsada ga wannan banda wancan. Wa takunu tilka fi kifaya. Al-Imam Ahmad ya ce ƙwarai ko, wa hadha li anna at-taswiyata fi hadha kullihi tashuq.
Ya ce saboda daidaita tsakanin mata ta wajen abin da ya shafi wato rabo yana da wahala, matuƙar an wadata su shikenan. To abin da ya zo ga sunnar Manzon Allah, abin da ya tabbata kuma mafi inganci shine bayanin Al-Usaimin, ka yi ƙoƙarin daidaita matanka hatta ta wajen kyauta, shi ya fi dacewa. Wannan ma ya taho ta bayanin al-Imam Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 10, shafi na 46. Ibn Qudama ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗa, al-Imam Nawawi ya faɗa, la idza qasama la yalzamuhu alwatu wala taswiya fima fihi, bal lahu an yabita indahunna wala yata wahidatu minhunna. Wannan babu shakka haka ne. Wato rabon jima'i ba dole ba ne, saboda haka idan kana da mata biyu, kana iya kwana a wajen wannan ba tare da kayi jima'i da ita ba. Idan ka koma wajen wancan sai ka yi jima'i da ita. Amma duk da haka Ibn al-Qayyim ya ce haramun ne ka yi niyyar rinjayar da guda a kan ɗaya, haramun ne, sai dai idan sha'awa ce ta zuciya ba ka da ita, saboda haka ba za ka iya kusantar ita wannan ba. Shi yasa Annabi yake cewa, Allah kar ka kama ni da abin da ban mallake shi ba. Amma mutumin da ya mallaka yana iya jima'i da ita matar, duk da haka sai ya ƙi, to wannan kaga ya yi laifi a wajen Allah. To abu na farko kenan. Abu na biyu game da wannan hadisi da muka karanta, wato shine kamar idan mutum ya auri mata, ya auri mace, ya auri budurwa ko ya auri bazawara, ita budurwa akwai kwanakin da za a yi mata, ita ma bazawara akwai kwanakin da ya kamata a yi mata. To akwai fahimtar malamai sai ta kasu kashi biyu. Al'imam Abu Hanifa shi yana cewa la fadla lil jadidati fil qasmi fil mabiti. Don ka auri mace, don ka auri budurwa, babu wani kwanaki, babu wasu kwanaki da za ka yi mata fiye da ita wannan matar da take gida. Saboda haka dole ne ka daidaita tsakaninsu. Shi bai yarda a samu wasu kwanaki da ake a wajen budurwa ko bazawara idan an aure ta ba. Fa in aqama indaha shay'an qada'u lil baqiyati, idan ku mutum yayi wasu kwanaki a wajen budurwan, ita wannan da ya aura amaryarsa, to dole sai ya biya sauran matan da ke gidan, sai ya musu irin kwanakin da ya ma ita wannan amaryan. Li'annahu faddalaha bi mudda, saboda ya fifita ta, fa wajaba qada'uha, don haka dole sai ya biya waɗannan kwanaki. Al-Imamu Abu Hanifa bai yarda akwai kwanaki da ake wajen amarya fiye da sauran matan ba. Me dalili? Wannan hadisin da muka karanta. Yana aiki da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira kenan, man kanat lahu imra'atani, mutumin da ya kasance yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata ma ɗaya daga cikinsu, ja a yawmal qiyamati, zai taho a kiyama, wa shiqquhuma ilin, tsagun jikinsa yana karkace. Kaga wannan hadisin yana gwada baka da ikon fifita wata mace akan wata mace, baka da ikon ka fifita wata mace akan wata mace. Saboda haka al-Imam Abu Hanifa ya riƙe wannan hadisi a matsayin hujja. Idan ka auri mace, yana nuna cewa la tafdila bainal bikri wa sayyib fi qismatil layali. Wannan yana cikin littafin fiqhu na masabar al-Imam Abu Hanifa, kamar Tabyinul Haqa'iq, mujallal na 2, shafi na 179, da kuma Bada'i'us Sana'i, mujallal na 2, shafi na 332. Yana cewa wali annahuma yastawiyani fi sababi wujubil qasmi, saboda duka matanka abin da ya haɗa ka da su ɗaya ne. Me ya haɗa ka da su? Wa huwa nikahu, shine aure. Aure ɗaya ne. Fa yastawiyani fi wujubil qasmi, saboda haka ta wajen rabo duka hakkin guda ɗaya ne. Ba daidai ba ne ya zama ka fifita wata mace akan wata mace. Al-Imamu Abu Hanifa bai yadda ba. Amma fahimta ta biyu fa, fahimta ta biyu, idan ka auri budurwa, akwai kwanakin da za ka yi a wajenta kafin ka ci gaba da rabo.
Haka nan ita ma bazawara, idan ka aure ta akwai kwanakin da za ka yi a wajenta kafin ka ci gaba da rabo, sannan kuma ba za a biya sauran matan ba. Me dalili? Saboda hadisi da za mu karanta shine hadisi na uku. Wa an Anasin, an karbo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala Anas ya ce, mina sunna, yana daga sunnar Manzon Allah, idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra, idan mutum ya auri budurwa, budurwa ita ce matar da bata taba aure ba, ala sayyibi, akan bazawara, aqama inda hasab'an, zai zauna kwanaki 7, zai tsaya a wajenta sai yayi kwanaki 7, summa qasama, sannan yayi rabo. Wa idza tazawwaja sayyiba, idan ya auri bazawara fa, wa idza tazawwaja sayyiba, idan ya auri bazawara, bazawara ita ce matar da ta taba aure, aqama indaha salasan, zai tsaya a wajenta, zai zauna wajenta sai yayi kwanaki 3, thumma qasama, sa'an nan ya raba kwana a tsakanin matan. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, wal lafzu lil Bukhari, amma lafazin da ya kawo a nan shine lafazin al-Imam Bukhari, yana babu idza tazawwaja sayyiba alal bikri, hadisi na 5214. Yana Sahihu Muslim, babu qadri ma tastahiqul bikru was sayyibu min iqama, hadisi na 1461. Kaga an samu fahimta ta biyu, saboda ga hadisin manzon Allah, ga hadisin Anas bin Malik wanda yake tabbatar da wannan yana daga sunnar Manzon Allah. To wannan ba fahimtar al-Imam Abu Hanifa ba kenan. Shi al-Imam Abu Hanifa ya yi aiki da wancan hadisi na baya, shine hadisin Abu Huraira. Bai yadda a bambanta wata mace da wata mace ba, saboda annabi ya ce idan ka fifita wata mace akan wata, to za ka tashi a kiyama tsagun jikinka yana karkace. To kaga a wannan hadisi manzon Allah bai ce akwai budurwa akwai bazawara, saboda haka shi ya tsaya ma wancan. To sai fahimta ta biyu ita ce fahimtar da malamai suke aiki da wannan hadisi na Anas bin Malik. Za ka gani a littafin fiqihu kamar littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, a mujallar na 7 shafi na 240, Ibn Qudama ya ce mata tazawwaja sahibun niswa, duk sa'ilin da mutumin da yake da mata ya ƙara wata mace imra'atan jadida, idan kana da mata sai ka ƙara aure, qata'a dura, nan take za ka daina zagayawa, nan take. Wato idan kana da mata sai ka ƙara mace, to daga kan ita wannan matar, ita matar da aka aura, da an aure ta rabon kwana ya tsaya, sai an fara da ita wannan matar da ka aura. A kama inda ha sab'an, sai ya yi kwana 7 a wajen wannan, in kanat bikaran, inda budurwa ce. Wala ya ha lil baqiyati, kuma waɗannan kwanaki 7 ba zai biya su ga sauran matan ba. Wa in kanat sayyiban, idan bazawara ce, a kama inda ha salasan, zai yi kwana 3 ne a wajenta. Wala ya qadiha, sannan ba zai biya waɗannan kwanaki ukun ba. Illa an tasha hiya an yuqima indaha sab'an, amma ita wannan bazawaran lokacin da yayi kwana 3 sai ta ce tana son sai an yi 7, fa innahu yuqimuha indaha, zai yi 7 din. Sauran matan ba su da abin da za su yi, za su yi haƙuri. Amma idan ya gama 7 ɗinta, ya qadil jami'a lil baqiyati, sauran matan sai ya cika musu kwanaki hurhudun nan da ya ƙara ma ita wannan bazawara kafin ya dawo kan ita amaryar tashi. Wannan ya zo ta hadisin Anas wanda muka karanta. Al-Imam Sha'abi, al-Imam Nakhai, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, wato akasarin malaman sunna suna kan wannan fahimta saboda hadisin Anas bin Malik.
Wannan yana ta bayanin Ibn Qudama, ya ce saboda wannan hadisi na Anas, mina sunna idza tazawwaja al-bikra ala sayyibi aqama indaha sab'an wa qasama, wa qasama, wata riwayar wa idza tazawwaja sayyiba aqama indaha salasan summa qasama. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba da ya ruwaito wannan hadisi, ya ruwaito wannan hadisi daga Anas, ya ce law shi'tu la qultu an inna Anasan rafa'ahu ila nabi. Yace inda na ga dama ina iya cewa Anas ya danganta maganar nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fikihu. Akasarin malaman fikihu suna cewa idan ka auri budurwa za ka yi kwanaki 7 a tare da ita, idan ka auri bazawara za ka yi kwanaki 3 kafin nan ka ci gaba da rabo a tsakanin sauran matan. Za ka gani a littafin Hashiyatul Imam Dusuki, yana mujallar na 2 shafi na 341. Hakanan Kitabul Muhazzab, mujallar na 2 shafi na 68, da Mughnil Muhtaj, mujallar na 3 shafi na 256, da Matalibu Ulin Nuha, mujallar na 5 shafi na 283. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. الحمد لله. Sai hujja ta biyu, akasarin malaman sunna suna cewa idan ka auri mace, idan budurwa ce za ka yi kwanaki 7 kana tare da ita kafin a yi rabon kwana da sauran matan. Idan bazawara ce za ka yi kwanaki 3. Ga hadisin Anas bin Malik. To sannan kuma ga hujja ta biyu, wa an Ummi Salamata, an karɓo hadisi daga Ummu Salama radiyallahu anha, anna Rasulallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma tazawwajaha, a lokacin da manzon Allah ya aure Ummu Salama, aqama indaha salasan. Ai Ummu Salama bazawara ce, saboda haka sai annabi ya kwana 3 yana tare da ita, kwanaki 3. Kaga ya tabbatar da abin da ya zo cikin hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce yana daga sunnar Manzon Allah, idan ka auri bazawara ka yi kwanaki 3 kana tare da ita kafin a yi rabon kwana da sauran matanka. Anas da ya faɗi wannan hadisi bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba, amma ga hadisin Ummu Salama. Hadisin Ummu Salama, anna Rasulullahi lamma tazawwajaha, lokacin da manzon Allah ya auri Ummu Salama, aqama indaha salasan, ya zauna kwanaki 3 yana tare da ita. Wa qala, sai ya ce, innahu laysa biki ala ahliki hawanun, wato baki da rashin kima ga sauran iyalanki, ke baki da babu wani rashin kima wato tare da ke. In shi'iti sabba'tu laki, idan kin ga dama, idan kin so zan baki kwanaki 7. Wa in sabba'tu laki, idan ko na baki kwanaki 7, sabba'tu li nisa'i, zan ba da kwanaki 7 ga sauran matana. Kaga wannan shi yasa aka ce idan mutum ya auri bazawara, idan ya yi kwanaki ukunsa wanda dama can shari'a ta bayar, sai ita wannan bazawara ta ce tana buƙatar a ƙara mata kwanaki, babu laifi mijin ya ƙara kwanakin, amma idan ya ƙara to dole sai ya biya waɗannan kwanaki ga sauran matan kafin ya dawo kanta. Shine abin da annabi yake gaya ma Ummu Salama. Idan ma'anar abin da ya ce innahu laysa biki ala ahliki hawanun, al-Imam Nawawi ya ce ma'anahu la yalhaquki hawanun, babu rashin kima a tare da ke dan na yi kwanaki 3 kawai a wajenki, wannan baya nuna cewa baki da kima. Wala yadi'u min haqqiki shay'un, babu wani hakkinki wanda zai salwanta, bal ta'khudhinahu kamilan, duk wani hakkinki zaki same shi cikakke. Wato annabi yana gaya ma Ummu Salama, Waɗannan kwanaki uku su ne nata hakkin. Idan da a ce akwai wani hakkinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba ta shi cikakke, saboda manzon Allah mai adalci ne. Rawahu Muslim. Hadisin al-Imam Muslim ya rawaito, babu qadri ma tastahiqul bikr wa sayyibu min iqama, hadisi na 1460. Da ka ji hadisin kai ka sani akwai wata magana a baya. Wato abin da ya taho, wanda ya rawaito hadisin shine Abu Bakar bin Abdurrahman, shine ya ba da labari, ya ce asali abin da ya faru shine inna Rasulallahi hina tazawwaja Umma Salama, a lokacin da manzon Allah ya auri Ummu Salama, fadakhala alaiha, lokacin da Ummu Salama ta tare, Annabi ya samu kwanaki 3 yana tare da ita. Fa'arada an ya kharuja, kaga ya gama kwanaki 3, Annabi zai fita, akhadhat bi sawbihi, sai Ummu Salama ta kama tufafin manzon Allah. A lokacin da manzon Allah zai bar gidanta, sai Ummu Salama ta riƙe tufafin manzon Allah, tana nufin cewa kwanakin da Annabi ya yi a wurinta bai ishe ta ba. To ita bata gane ba, shi manzon Allah dama ka'ida ce kwanaki 3 ne, wato kwanaki 3 ake wa bazawara. Shine sai manzon Allah ya ce, waɗannan kwanaki 3 da na yi a wurinki su ne hakkinki. Waɗannan kwanaki guda 3 da na yi a wajenki su ne hakkinki. Ya ce mata, in shi'iti zittuki, wannan ma yana Sahihu Muslim, in kin ga dama zan iya ƙara miki kwanakin, wa hasabtuki bihi, amma fa zan miki lissafin waɗannan kwanaki a sauran wajen sauran kishiyoyinki. Shine sai manzon Allah ya ce, lil bikri sab'un wa lisayyibi salasun. Ita budurwa dama a shari'a kwana 7 ta samu, bazawara kuma kwanaki 3 ne. Ita Ummu Salama dama bata san da haka ba, sai da manzon Allah ya gaya mata. Annabi ya ce, to in kin ga a ƙara miki akan dama naki hakkin na kwanaki 3, to ana iya ƙara miki, amma kuma za a yi lissafin waɗannan kwanaki, za a ƙara ma sauran kishiyoyinki. Hadisin yana littafin Muwatta, yana littafin hadisi daban-daban. Yanda ya taho, in shi'iti aqamtu indaki salasan khalisatan laki, wa in shi'iti sabba'tu laki wa sabba'tu li nisa'i kadhaliki. Kwanaki 3 ɗin nan su ne naki, abin da shari'a ta baki kenan. Saboda haka zan yi kwanaki 3 ne kaɗai a wajenki, amma idan kina son a ƙara, to zan yi kwanaki 7 ɗin, sai dai kuma duk waɗannan kwanaki 7, hudun da na ƙara a kai zan ba ma kishiyoyinki kafin ya dawo kanki. To kaga kenan Ummu Salama sai ta fahimci cewa za a daɗe ma kafin a dawo kanta, gwanda ma ta yi haƙuri da kwanaki 3 shi ya fi mata sauƙi. Domin idan aka ƙara ya zama kwanaki 7, aka samu huɗu, to matan Annabi suna da yawa, kowace mace sai an ƙara mata kwana 4 kafin a dawo kan Ummu Salama za a daɗe. Saboda haka sai Ummu Salama ta yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wajen sauran matan shi. To kaga wannan hadisin ya tabbatar da abin da Anas bin Malik ya faɗa, ita budurwa ana kwanaki 7 ne a tare da ita, bazawara kuma a yi kwanaki 3. Wannan ya zo ta hadisin al'imamu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ummu Salama, in shi'iti zittuki wa hasabtuki bihi. Sai ya ce mata, lil bikri sab'un wa lithayyibi salasun. Kaga ya tabbatar da abin da ya zo a hadisin Anas bin Malik. Al-Imam Nawawi ya ce wa fi hadal hadis, kuma wannan hadisin yana karantar da mu mustahabi ne mutum ya ringa kyautata magana ga iyalinsa, mulatafatul ahli wal iyal wa ghairihim. Kaga ita Ummu Salama bata sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwanaki 3 zai bar gidanta, sai ta riƙe manzon Allah, sai Annabi ya mata bayani a cikin nutsuwa, bayani mai gamsarwa, babu tashin hankali. Taqribul haqqi min fahmil mukhatabi liyarji'a ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matso da gaskiya ga fahimtarta yadda za ta iya gane asalin hukunci.
Ya nuna mata cewa babu cuta abin da ya mata. Wa fihi al'adl bayna zawjati, kuma wannan shi yake nuna cewa manzon Allah yana adalci a tsakanin matansa, kamar yadda Aisha ta faɗa. Kaga wannan ma ya taho ta hadisin Ummu Salama. Wa fihi anna haqqa zifaf sabitun lil mazfufati wa tuqaddamu bihi ala ghairiha. Wannan shi yake nuna cewa da zaran mutum yayi aure, to ita wannan amaryan hakkinta ne farko kafin sauran mata. Idan mutum ya yi aure, to ita wannan amaryan hakkinta ne farko, sai an gama sannan a koma ga sauran matan. Fa'in kanat bikiran, idan dama can budurwa ce, kana laha sab'u layalin, to za ta samu kwanaki 7 bi ayyamiha, da yininsu, bila qada'in, ba za a biya sauran matan ba, za a yi mata kwanaki 7 ita kadai. Wa in kanat sayyiban, idan bazawara ce, kana lahal khiyarani, an ba ta zaɓi kashi biyu, sha'at sab'an wa yaqdi sab'a li baqi nisa. Idan tana so a mata kwanaki 7 ita ma, to za a mata kwanaki 7 din, amma sai an biya waɗannan kwanaki hurhudu ga sauran matan kafin a dawo kanta. Wa in sha'at salasan, na biyu, idan ta ga dama sai a mata kwanaki 3, wanda shine asali abin da shari'a ta tabbatar mata. Wala yaqdi, waɗannan kwanaki 3 ba za a biya sauran matan ba. Hadha mazhabu Shafi'i wa muwafiqihi, wa huwa alladhi sabatat fihi hadhihi al-ahadith as-sahiha. Wannan shine abin da ya tabbata mazhabar al-Imam Shafi'i, kuma shine abin da hadisan manzon Allah suka tabbatar. Wa mimman qala bihi Malik wa Ahmad, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk suna da wannan fahimta. Da wannan cikin bayanin al-Imam Nawawi kenan da yayi, yana sharhin hadisin Ummu Salama, yana sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 10 shafi na 44. So kaga kenan akasarin malaman sunna, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce jumhurul ulama, akasarin malaman sunna sun tabbatar idan mutum ya yi aure, ita wannan amaryan tana da wani hukunci na musamman. Amma fahimtar al-Imam Abu Hanifa babu wannan, saboda aiki da wancan hadisi na Abu Huraira. Saboda haka yasa mazhabar al-Imam Abu Hanifa a nan ita ce mazhabar da ta yi nisa da sunnar Manzon Allah, saboda ga hadisi da aka samu daga Anas bin Malik, ga hadisin Ummu Salama, kaga ya gwada cewar lallai idan mutum ya auri bazawara za a yi mata kwanaki 3 kafin a yi rabo. Idan budurwa ce za a yi mata kwanaki 7 kafin a yi rabo. Wannan banda mazhabar al-Imam Abu Hanifa, yana ganin idan an yi haka to an karkata ma mace guda wato akan ɗaya, wanda abin da shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawatar mana a hadisin Abu Huraira. To sai hadisi na gaba. Wa an Aishata radiyallahu anha, an karbo hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Anna Saudata binta Zam'ata, Sauda bintu Zama'a, matar manzon Allah, wahabat yawmaha li Aisha, ta yi kyautan yininta, wato rananta, rabonta, ta yi kyautan shiga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ya li Aisha, yana rabo ga Aisha yawmaha wa yawma Sauda, yana ba ma Aisha ainihin ranarta da kuma ranar Sauda. Kaga kenan Aisha tana samun rabo kashi biyu daga cikin matan manzon Allah. Ita Aisha tana samun rabo kashi biyu, da nata rabon da kuma rabon Sauda. Wannan hadisin muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babun mar'ati tahabu yawmaha min zawjiha li darratiha. Babi akan cewar mace tana iya kyautar rabon kwananta ga kishiya. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin kenan, ya nuna cewar wajibi ne ka yi adalci a tsakanin matanka, sannan kuma shari'a ta halatta matarka tana iya kyautar Kwananta ga kishiya. Mace tana iya kyautar rabonta na kwana ga kishiya. Yanda hadisin ya zo a Sahih Bukhari, Aisha ta ce wahabat yawmaha wa lailataha li Aisha zaujin Nabi. Ya ce Sauda, ta ce Sauda ta yi kyautar yininta da darenta, wato rabon kwananta ta yi kyautansa ga Aisha matar manzon Allah. Me yasa ta yi haka? Sai Aisha ta ce tabtagi bi zalika rida Rasulillah. Sauda tana neman yardan manzon Allah ta yin haka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu jawazi hibatiha naubataha li durratiha, hadisi na 1463. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, Aisha ta ce ma ra'aitu imra'atan ahabba ilai, duk matan Annabi babu matar da na fi so, in ji Aisha, ila an akuna fi mislahiha, ba matar da nake son in yi hali irin nata, min Sauda binti Zama'a, fiye da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Sauda bintu Zama'a, min imra'atin fiha hidda. Aisha tana cewa mace ce mai ƙarfin hali. Wato Aisha tana cewa duka matan Annabi babu mai ƙarfin halin Sauda. Sai ta ba da labari, ta ce falamma kabirat, a lokacin da Sauda ta manyanta, wannan yana Sahihu Muslim, a lokacin da Sauda ta manyanta, saboda a lokacin da manzon Allah ya auri Sauda ta girme shi da shekara 5. Wannan ya taho ta wasu riwayoyi da aka samu, yana littafin Alhawi, mujallar na 9, shafi na 106. Ita Sauda dama can babbar mace ce, shine Aisha take cewa to da girma ya same ta, ja'alat yawmaha min rasulillahi li Aisha, sai ta yi kyautar rabon kwananta ga Aisha. Ƙala ta ce ya Rasulallah, take gaya wa manzon Allah ita Sauda, ta ce ya Rasulallah, ja'altu yaumi minka li Aisha, rabon kwanan da kake a wajena na yi kyautansa ga Aisha. Fakana Rasulullahi, saboda haka sai manzon Allah ya karɓi wannan, ya kasance Annabi yana yaqsimu li Aisha yaumai, ita Aisha tana samun kwana biyu ne, yaumaha wa yauma Sauda, ta samu rananta sannan ta samu ainihin rabon kwanan ita Sauda. Shine sai ta ce wa kanat awwala imra'atin tazawwajaha ba'di, ita Sauda ita ce mace ta farko da Annabi ya aura a bayana, in ji Aisha. Saboda a lokacin da Khadija ta rasu, Allah ya ƙara mata yarda, a lokacin da Khadija matar manzon Allah ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ce ya fara aure. Bayan rasuwar Khadija, Aisha ita ce matar da manzon Allah ya fara aure. A lokacin da Annabi ya aure Aisha tana ƙarama, saboda haka bata tare ba. Ya auri ita Aisha a watan Shawwal, shekara 2 kafin hijirarsa zuwa Madina, shekaru 2 kafin hijirar manzon Allah. Wannan hadisinsa yana Sahihu Muslim, hadisi na 1409. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha a bayan rasuwar Khadija, amma bata tare ba sai da aka zo Madina. To kafin Annabi ya hijira ya dawo Madina kuma sai ya auri Sauda. Manzon Allah sai ya auri Sauda. Shine Aisha ta ce wa kanat awwala imra'atin tazawwajaha ba'di, Sauda ita ce mace ta farko da Annabi ya aura a bayan aure na. Kaga kenan auren Aisha ita ce farko, sannan auren Sauda. Amma kuma ta wajen tarewa fa, Sauda ita ce ta tare da manzon Allah kafin Aisha, saboda sai bayan Annabi ya hijira ya dawo Madina kafin nan Aisha ta tare. To shine Aisha take cewa walaqad qalat Saudatu bintu Zama'a hina asannat, a lokacin da Sauda bintu Zama'a shekaru suka mata yawa, lokacin da ta manyanta, wa fariqat an yufariqaha Rasulullah, tana tsoron Annabi zai iya sakinta saboda yawan shekarunta. Sauda tana tsoro, ta manyanta, saboda haka tana tsoron Annabi zai sake ta. Sai ta ce, ya Rasulallah, yaumi li Aisha, rabon kwana na kyautar da shi ga Aisha. Faƙabila zalika Rasulullah, sai manzon Allah ya karɓi kyautan da ta yi. Manzon Allah sai ya karɓa, ya yarda min hagare ta. Ƙala, sai Aisha ta ce, ta fi zalika anzalallah, dalilin Sauda Allah ya saukar da aya ta 128 na Suratun Nisa'i. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan. Allah maɗaukaki ya ce idan mace ta ji tsoron mijinta zai nisance ta, aw i'radan, ko zai kau da kai gare ta, fala junaha alaihima, babu laifi ga miji da mata, an yusliha bainahuma sulha, babu laifi su yi sulhu a tsakaninsu. Sai ne Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne, ya fi a ce an rabu. Aisha ta ce a dalilin Sauda Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin kamar yadda muka karanta yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2135. Kuma akwai riwayar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas shi ma ya ba da labari, ya ce khashiyat Saudatu an yi tsallika hannabiyu. Ita Sauda ta ji tsoro Annabi zai sake ta, tana tsoron Annabi zai sake ta saboda ta girma, saboda ta tsufa. Faƙala, sai ta ce, la tutalliqni, kar ka sake ni ya Rasulallah, wa amsikni, ka riƙe aure na, saboda ina fatar in kasance matarka a gidan aljanna. Waje al-yaumi li Aisha, amma na kyautar da rabon kwana na ga Aisha. Fa fa'ala, sai manzon Allah ya yarda. Amma ai kaga manzon Allah bai ce ya sake ta ba, ita ce ta ji tsoro. Wannan ya zo ta bayanin Aisha, ya zo ta bayanin Abdullahi bin Abbas. Shi ma Abdullahi bin Abbas ya ce fa nazalat Suratun Nisa, a dalilin Sauda Allah ya saukar da Suratun Nisa aya ta 128. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce famastalaha alaihi min shay'in fa huwa jaizun, duk wani sulhun da suka yi halal ne, in ji Abdullahi bin Abbas. Hadisinsa yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 338. Saboda haka idan ana zaman aure, mace da miji suna iya yarjejeniya, ta ce ta yafe kwana saboda haka ba jima'i, ko ta ce ta yafe ciyarwa, ko ta ce ta yafe tufafi, tufatarwa, ko ta ce gaba ɗaya hakokina na yafe maka, amma dai mu zauna a matsayin miji da mata. Abdullahi bin Abbas ya ce duk wani sharaɗi da suka yi, in dai miji da matan ne, halal ne. Shine Allah madaukake ya ce wa sulhu khairun, ya fi a ce an rabu, ai sulhun alkhairi ne. Domin haka ana iya samun zaman aure wanda babu jima'i, babu ciyarwa, babu tufatarwa, tsakanin miji da mata sun yarda an sauke, saboda wannan ayar da Allah Maɗaukaki ya saukar a Suratul Nisa, kuma saboda abin da ya auku a tsakanin Annabi da Sauda. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 338. To amma za ka iya ganin labari akan cewar Annabi ya riga ya sake ta nema. Hadisin yana Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, ya taho ta riwayar Hisham bin Urwa an abihi Urwa bin Zubair annahu alaihi salam tallaqa Sauda. Zaka ga an ce wai Annabi ya riga ya saki Sauda. Falamma kharaja ila salati, da Annabi ya sake Sauda ya tafi sallah, lokacin da ya dawo, amsakathu bi thawbihi, lokacin da Annabi zai tafi sallah kai sai ta riƙe tufafin manzon Allah.
Ta ce mali fir rijali hajatun, ta ce ya Rasulallahi, ni ba ni da buƙatar, ba ni da sha'awar maza, walakin ni uridu an uhshara fi azwajika, ina son a tada ni a cikin matanka a gidan aljanna. Kala sai faraja'aha, sai annabi ya mayar da auren, wai annabi ya riga ya sake ta. Waje ala yawma hali Aisha fakana yaqsimu laha bi yawmiha wa yawmi Sauda. Babu shakka wannan hadisin bai inganta ba. Inda ka ji an ce annabi ya saki Sauda, wannan ba gaskiya ba ne. Daga cikin malaman da suka yi magana a kai akwai Ibn Mulaqqin a littafin Albadrul Munir, mujallar 8, shafi na 48. Wato wannan wani sauƙi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa yana tafsirin wannan aya ta Suratul Nisa'i. Fi hadhihi al-ayati min al-fiqh ar-radd ala ar-ru'n al-juhali alladhina yarawna anna ar-rajula idha akhadha shabab al-mar'ati wa asannat la yanbaghi an yatabaddala biha. Akwai waɗanda suke cewa ai idan mutum yana tare da mace har ta tsufa, to ba daidai ba ne ya sake ta. La, babu lokacin da Allah ya haramta maka sakin matarka. Babu lokacin da Allah ya haramta ma ka sake matarka. Wannan sauƙi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Sai ba da misali bayanin Ibn Mulaika, inna Sauda binta Zama'a lamma asannat arada an-nabiyyu an yutallikaha fa'asaratil ƙauna ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya saki Sauda, sai ita Sauda ta ga cewar ta zauna tare da manzon Allah ya fi mata akan a ce annabi ya sake ta. Faƙalat lahu, sai ta ce masa amsikni ya Rasulallahi, ka riƙe ni, waj'al yaumi li Aisha, maimakon rabon kwana na na yi kyautansa ga Aisha. Fa fa'ala, saboda haka sai manzon Allah ya karɓa, wa matat wa hiya min azwajihi. Babu shakka Sauda ta rasu tana cikin matan manzon Allah. Sauda tana cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma manzon Allah bai ce zai rabu da ita ba, ita ce ta ji tsoro, kamar yadda Aisha ta faɗa, kamar yadda ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, ta ga cewar ta tsufa, ta ga cewar ta tsufa, sai tana tsoron kada fa manzon Allah ya sake ta. Saboda haka sai ta yi maza ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na kyautar da rabon kwana na ga Aisha. Sai manzon Allah ya karɓa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce zai sake ta ba. Babu shakka babu wani labari da yake nuna cewar manzon Allah ya yi nufin sakin wata mace daga cikin matansa saboda ya cike da wata mata, babu wannan. Ita ce ta ji tsoro, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kyautar da ta bayar. Hadisin kuma akwai misali da ya zo a littafin Muwatta, kitabun nikahi, babu jami'in nikah, hadisi na 1126. Al-Imam Malik ya ba da labarin Rafi'u bin Khadij, sahabi ne. Rafi'u bin Khadij sahabin manzon Allah ne. Ya auri yarinyar Muhammad bin Maslamatal Ansari, shi ma sahabi ne. Rafi'u bin Khadijin sahabi ne, ya auri yarinyar Muhammad bin Maslama sahabi, sunanta Ummu Umais. Fakanat indahu, saboda haka suna tare hatta kabirat, har dai ta manyanta, ya zamanto ta tsufa. Fatazawwaja alaiha fatatan shabba, sai ga wannan sahabi ya auro budurwa kuma, ya auro budurwa yarinya karama. Fa'athara shabbata alaiha, sai kasance wannan sahabi Rafi'u bin Khadij hankalinsa sai ya fi karkatawa ga ita wannan budurwa. Fa na shadathu talaq, saboda haka sai ita uwar gida kenan, wato yarinyar Muhammad bin Maslama, sai ta ce ina gama ka da Allah ka sake ni. Ta nemi saki. Tunda ta nemi saki, fa tallaqaha wahida, sai ya sake ta sau ɗaya, yi mata saki guda, sun ma'amhalaha, ya ƙyale ta, da yake a gidan za ta yi idda, tana nan a gidan.
Hatta idza kadat tahillu, kiris ya rage ta fita idda, sai ya ce mata ya mai da auren. To ana nan, sun ma'ada fa'asar shaba, sai ya zamanto bai canza halinsa ba, ya fi sha'awar ita wannan budurwan, hankalinsa ya fi karkatawa gare ta. Wannan haushi ya sa ta sake neman ya sake ta. Fatallaqaha wahida, sai ya sake sakinta saki ɗaya. Nan ma kuma da yake a gidan za ta yi idda saboda saki na biyu ne. Sai da ya bari ta kusa gama idda, sun maraja'aha, sai ya mai da ita. Da ya dawo da ita, har yanzu dai babu canji, hankalinsa ya fi karkata ga ita wannan budurwan. Ba wai yana fifita ita wannan budurwa a kanta ba, sha'awarsa ta fi ƙarfi ga budurwan. Fana shadathu talaka, saboda ka sai ta sake neman wato saki. Faƙala, sai ya ce, ma shi iti, in dai kina buƙatar saki ta wannan ganin damanki, inna ma baqiyat wahida, karki manta yanzu dai guda ɗaya ya rage, abin da ya rage a tsakanina da ke saki ɗaya ne. Fa in shi'ti istaqararti ala ma taraina min al-usra, in kin ga zaki iya zama da ni a haka, saboda abu ne wanda ke zuciyata, sha'awa ce ta zuciya, ba zan iya canza shi ba, to sai mu zauna a haka. Idan ko kin ga rabuwar shine, wa in shi'ti faraktuki, sai in sake ki. Kala, ta ce, a'a, tunda abin da ya rage saki guda ne, bal astaqirru alal usra, na yadda. Wannan hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, shine Ibnu Abdul Barri da yake yana sharhin Muwatta ya ce yuridu bihi al-maila bi nafsihi ilaiha wan nashata laha. Wato shi wannan sahabin Rafi'u bin Khadij ya fi samun nishadi wajen ita wannan budurwa akan ita wannan matar tashi. La annahu atharha alaiha, ba wai ya fifita ita budurwan akan ita wannan matar tashi fi mat'amin wa malbasin wa mabitin, ko ta wajen tufafi, ko ta wajen abinci, ko ta wajen kwana, bai bambanta tsakaninsu ba. Li'anna hadha la yanbaghi an yuzanna bi misli Rafi'in. Ibnu Abdul Barri ya ce irin wannan ba za a yi zatonsa ga sahabin manzon Allah ba. Sahabin Annabi Muhammad ba zai yi rashin adalci a zaman aure ba. Abinda yake nuna mana, idan mutum yana da mace ya zamanto sha'awarta ya fita daga gare shi, a maimakon ya sake ta yana iya ba ta zaɓi, yana iya ba ta zaɓi: wance, yanzu ba ni da sha'awarki, yanzu babu sha'awar jima'i tare da, wato ba ni da sha'awar jima'i gare ki, saboda haka za ki ga muna daɗewa ban kusance ki ba, don haka kada in cuce ki, in kina buƙatar mu rabu, saboda ana cewa li kulli saqitin laqitin, duk abin da ya faɗi akwai mai tsintansa. Kaga in ya sake ta akwai wanda kuma zai buƙaci irinta. Maimakon ka zauna da ita kana cutanta, sai ka ba ta zaɓi, in ta yadda a zauna a haka babu laifi. Shine abin da Abdullahi bin Abbas ya tabbatar, wanda ya dace da ayar Alƙur'ani. Wannan kissa tana littafin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, kamar yadda al-Imam Malik ya rawaito hadisin, kuma yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi inda yake fassara wannan aya ta Suratul Nisa. Kuma zaka gan shi a Sharhu Zarqani, hadisi na 1167. Haka nan a tafsirin al-Imam al-Baghawi ya kawo bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Shi ma Sayyiduna Ali ya karanta wannan aya, sai ya ce takunul mar'atu inda rajuli, mutum ne yana tare da matarsa, fatanbu ainihu anha min damama au kibarin, sai ya zamanto kana tare da matarka saboda yawan tsufa ko kuma saboda matar ta yi muni a yanzu, fa takrahu furqatahu, yana ƙoƙarin ya sake ta, ita wannan matar sai ta ce a ita ba ta son a rabu, ba ta son a rabu. Fa in a'atathu min maliha fa huwa lahu hillun. Mutumin ya yi ƙoƙarin sake matan, sai ta ce ga wani kuɗi ka banni, zan baka kuɗi kama ya aure, amma dai ba na son mu rabu. Wannan kuɗin halal ne ya karɓa, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Wannan dukiyar da ta bashi halal ne ya karɓa. Wa in a'atathu min ayyamiha fa huwa lahu hillun. In ta ce to na yarda mu zaman aure amma babu jima'i, saboda haka na kyautar da wato rabon kwana na ga wance daga cikin kishiyoyi na, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce halal ne. Domin haka kaga fatawa ta Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne. Rafi'u bin Khadijin sahabin manzon Allah ne. Sayyiduna Ali bin Abi Talib sahabin manzon Allah ne. Kuma ga shi abin da shi kansa manzon Allah ya aikata. Waɗannan hadisai kuma dukkan su ingantattu ne. Saboda haka a littafin Al-Mughni a mujallar na 7 shafi na 237, Ibn Qudama ya ce wa yajuzu lil mar'ati an tahaba haqqaha min al-qasmi li zawjiha. Halal ne ga mace ta yi kyautar rabon kwananta ga mijinta, aw li ba'd dara'iriha, ko ta zaɓi wata daga cikin kishiyoyinta sai ta ce na yi kyautar rabon kwanana ga wance, aw lahunna jami'an, ko ta ce na yi kyautar rabon kwanana ga matan ga sauran kishiyoyin gaba ɗayansu. Amma duk da haka la ya juzu illa bi ridat zauji, wannan kyautan baya tabbata sai mijin ya yarda. Wannan kyautar ba zai tabbata ba sai miji ya yarda. Ai kaga lokacin da Sauda ta yi kyautar rabon kwananta ga Aisha, sai da annabi ya yarda kafin nan kyautan ya tabbata. Saboda tana iya ba da kyautan kwanan alhali shi mijin yana son ta. Yana faruwa za ka ga mace ta haihu. Idan mace ta haihu sai ta ce to ni na yi kyautar kwanakin da zan yi a bikin nan, na yi kyautansu wato nan da kwana 40 ka koma ga kishiyata. Wanda al'adar Hausawa ne, wannan al'ada ce da zarar mace ta haihu shike namijin ma sai ya bar kwana a ɗakin ita wannan matar ya koma ɗayan. To wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a samu yardan ita wannan matar. Ya kamata a samu yardan ita wannan matan. Kuma idan mace ba ta da lafiya, nan ma dole za ka yi rabon kwana da ita, sai idan ita ne da kanta ta ce ta yi maka izini, kuma ya kasance kai ɗin ka yarda. Domin idan mijin bai yarda ba, to wannan kyautar ba ta tabbata ba. Li'anna al-haqqa fi dhalika lahuma. Ibnu Qudama ya ce saboda hakkin kwanan yana ga miji da matan. Saboda ka in mace ta ba da kyautar kwana, dole sai an samu yardan miji. Wannan ya taho a littafin Al-Muhalla, mujallal na 10 shafi na 68, da kuma Hashiyatu Dusuki, mujallal na 2 shafi na 341. Malaman fikihu gaba ɗaya sun yadda cewar idan mace ta yi kyautar kwananta, kamar yadda Sauda ta yi kyautar kwana ga Aisha, innal wahiba idza raja'at fi lailatiha falaha dhalika fil mustaqbal. Ana nan ana nan sai matar ta ce kai na fasa. Mace ce ta ce ta yi kyautar rabon kwananta, ka yarda, daga baya sai ta ce na fasa. To ya fasu, tana da damar ta ce ta fasa, dole ne abin ya warware, dole za a koma a yi rabo da ita. Me dalili? Li'annaha hibatul lam tuqbad, kyauta ce da ba a karɓa da hannu ba. Kyautan da ake karɓa da hannu baka da ikon fasawa. Idan har aka riga aka karɓi kyauta da hannu, kamar yadda muka karanta a baya, ka ba da kyautar dukiya an karɓa, baka da ikon fasawa. Duk abin da za ka bayar wanda za a iya karbansa da hannu, baka da ikon ka fasa. Amma kyautar rabon kwana ba kyauta ne da ake karɓa da hannu ba, saboda haka tana iya cewa na fasa. Wali anna zalika kullahu kana ibaha minha. Wannan yana cikin Minahul Jalil a mujallar na 4 shafi na 12. Abinda kawai malaman fiqihu suka hana shine a samu kuɗi, domin yana faruwa a tsakanin mata. Za ka ji wata mace za ta ce to ni yanzu ina iya sayar da kwana na gare ka, ka koma wajen amarya, na sayar da kwana na wata guda, saboda ka bata 10,000. To wannan haramun ne, lam yasih. Jumhurin malaman fiqh sun ce bai inganta, baya inganta a sayar da kwana, sai dai a kyautar.
Idan mace ta kyautar kuma, tana da damar ta ce ta fasa a nan gaba, wannan ba laifi ba ne. Wannan duka yana cikin Hashiyatul Imam Dusuki a mujallar na 2, shafi na 341. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.